Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi haruffan Larabci a sauƙaƙe. Darasi na 21. Idan kuna tare da mu har yanzu muna nan akan darasinmu na yadda haruffa suke zuwa farko, tsakiya, ƙarshe da kuma yadda ake rubuta su. Don haka yau za mu tashi ne akan harafin jim. Jim. Don haka ga yanda harafin jimun yake zuwa a farko, ga yanda jim yake zuwa a tsakiya, ga kuma yanda jim yake zuwa a ƙarshe. Ga misalansu kamar haka. Jamalun, jamalun. Kun ga gashi nan jim ya zo a farko, sannan mim, sannan lam. Ja, ma, lun. Kun ga an haɗa jimun da mimun, sannan kuma an haɗa mimun da lamun. Don haka jimun bai da matsala ya zo a farko a haɗa shi da kowane harafi. Sannan shajaratun, sha ja ra tun. Kun ga harafin jim nan a tsakiya. Shin ya riga jim zuwa, sannan sai jim ya zo a tsakiya, sannan sai ra, sannan kuma sai ta. Don haka haka jim yake zuwa a tsakiyar kalma. Don haka jim in ya zo a tsakiyar kalma bai da matsala a haɗa shi da harafin da ya zo kafin shi da harafin da ya zo bayan shi, bai da matsala. Walaja, wa la ja. Kun ga jim nan ya zo a ƙarshe. Don haka lamun ya zo sannan jim. Kun ga yadda jim yake zuwa a ƙarshe kuma ga yadda ake rubuta shi. Don haka idan muka duba da kyau za mu ga jim bai da matsala a farko a haɗa shi da kowane harafi. Jim bai da matsala a tsakiya a haɗa shi da kowane harafi gaban shi da bayan shi. Jim bai da matsala ya zuwa ƙarshe a haɗa shi da kowane harafi. Sai harafi na gaba. Harafin ha. Ha. Ga yanda ha yake zuwa a farko, ga yanda ha yake zuwa a tsakiya, ga yanda ha yake zuwa a ƙarshen kalma. Ga misalansu. Hamala, ha ma la. Kun ga ha'un ya zo a farko, sannan sai mim, sannan sai lam. Da haka ga yanda ha yake zuwa a farkon kalma a haɗa shi da kowane harafi ba shi da matsala. La hamun, la hamun. Kun ga ha'un ya zo a tsakiyar kalma. Lam farko, sannan ha tsakiya, sannan mim. Da haka kun ga shi ma ha bai da matsala ya zo a farko ko zuwa tsakiya a haɗa shi da kowane harafi gaban shi da bayan shi. Milhun, milhun. Kun ga ha'un ya zo a ƙarshe, mim ya zo a farko, lam ya zo a tsakiya, sai ha ya zo a ƙarshe. Kuma sannan an haɗa lamun da ha'un. Don haka ha bai da matsala ya zo a farko a dashi da kowane harafi. Ha bai da matsala ya zo a tsakiya a dashi da kowane harafi gaban shi da bayan shi. Ha bai da matsala ya zo a ƙarshe a haɗa shi da kowane harafi, kamar yadda ku gani dai a ainihin wannan rubutun. Sai harafi na gaba. Harafin kha. Kha ga yanda yake zuwa a farko. Kha ga yanda yake zuwa a tsakiya. Kha ga yanda yake zuwa a ƙarshen kalma. Ga misalansu kamar haka. Khalaqa, kha la qa. Kun ga kha'un a farko, aka haɗa ta da mai lam, aka haɗa ta da mai qaf. Kun ga ashe kha ita ma bata da matsala, za ta yi zuwa a farkon kalma a haɗa ta da kowane harafi. Nakhlun, nakhlun. Kun ga kha ya zo a tsakiya, Nun a farko, kha a tsakiya, lam a ƙarshe. Kun ga ita ma kha ba ta da matsala ta zuwa tsakiya, a haɗa ta da kowane harafi gabanta da bayanta, kamar da ku gani a nan wurin. Shaykhun, shaykhun. Kun ga kha ta zo a mene? A ƙarshe. Shin farko, ya tsakiya, kha ƙarshe. Idan muka duba za mu ga kha ta zo a farko, an hana ta da kowane harafi, ba matsala. Kha ta zo a tsakiya, an haɗa ta da harafi gabanta da bayanta, ba matsala. Kha ta zo a ƙarshe, an haɗa ta da harafin da ya zo kafin ita, babu matsala. Don haka haruffan da muka yi gaba ɗayansu guda uku, dukansu ba su da matsala su zo a farko a haɗa su da kowane harafi, ko su zuwa tsakiya a haɗa su da kowane harafi, ko su zuwa ƙarshe a haɗa su da kowane harafi. Allah ya samu dace. A ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun darussa akan rubutun Larabci da kuma karanta shi. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun shiga azuzuwan na WhatsApp, a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.